Very good. So kamar yadda kake gani, wannan ƙaramin project ne muka yi creating ɗin shi domin ka ƙara fahimtar lecture mu ta error handling, ma'ana try and except. Very good. So kamar yadda kake gani, daman yi bayani kamar yadda ne bayani a cikin waccan lecture, na ce duk lokacin da za ka yi creating ɗin handling ɗin error kenan, za ka yi amfani da try kamar yadda kake gani. So za ka yi amfani da try. So wannan try ɗin za ka zo ka sa mata colon. So kana sa colon ɗin nan, zai bar maka indentation, ma'ana inda za ka yi coding ɗinka kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, bayan mun creating ɗin try ɗinmu, sai mu zo mu ce, sai muka zo muka creating ɗin variable kamar yadda kake gani. So domin kar mu ɓata lokaci, kawai variable ɗinmu sai muka ce a. Very good. So a ɗin nan sai muka ce equal to float point number, wanda na san ka san me float point number. Idan baka san me float point number, ka koma baya ka kalli lecture mu ta data types, wanda zaka fahimci me ake nufi da float point number. And then sai muka zo muka ce input kamar yadda kake gani. Very good. Sai muka zo muka ce lamba ta farko kamar yadda kake gani. And very good. So sai muka zo muka creating ɗin wani another variable ɗin, shi ma sai muka ce mai b. Very good. In short, wanda shi ma in baka kalli lecture mu ta variable ba, ka je ka kalli lectocin mu na baya, wanda zaka fahimci menene variable. Very good. And then shi ma sai muka zo muka ce float kamar yadda kake gani, equal to float. And then shi ma sai muka zo still muka ce input, and then sai muka ce lamba ta biyu kamar yadda kake gani. Very good. So and then sai muka zo da gaba sai muka ƙara creating ɗin wani another variable ɗin. So shi kuma wannan variable ɗin, shi kuma sai muka ce equal to a divided by b. Very good. So idan ka duba wannan variable ɗin namu na uku, ma'ana na number 4, idan ka duba za ka ga an ce result. Mun creating ɗin variable ɗin, sai muka ce mai result. So idan ka duba wannan result ɗin, sai muka ce equal to a. Menene a? Za ka ga variable ɗinmu na a. Menene b? Variable ɗinmu na b idan ka duba. Very good. So kamar abin da za mu karɓa a a divided by b. Very good. So wannan lissafi variable ɗinmu ne, muka haɗa waɗancan variable ɗin a da b, muka ce a divided by b. Very good. So sai muka zo daga baya sai muka ƙara, sai muka yi amfani da kalmar print kamar yadda kake gani, sai muka ce print. Very good. Sai muka ce sakamako. So wannan sakamako ɗin mun rubuta shi ne kawai domin ya fito a terminal ɗinmu, wanda na san duk ne bayani a baya. Wanda in baka abin da baka wannan, idan baka san print ba, ka koma baya shi ma ka kalli lecture mu ta baya. Very good. Sai muka zo muka kira wannan variable ɗin namu result. Gashi wannan muka zo muka yi lissafin a divided by b, ma'ana abin da muka karɓa a hannun user na a divided by abin da muka karɓa na biyu. Very good. So sai muka ce result, sai muka kira wannan variable ɗin namu kenan na result. Very good. Sai muka zo sai muka yi except kamar yadda kake gani, except. So wani kalar error za mu yi handling? Sai muka ce zero division error. Very good. So shi ma muna sawa sai muka sa colon. So muna sa colon, duk lokacin da aka sa colon ka san za a samu indentation. Very good. So shi yasa zaka ga wannan indentation, wannan space ɗin a nan. Very good. Sai muka zo muka ce print, sai muka sa, sai muka rubuta "Ka yi ƙoƙarin rabawa da sifili, hakan ba zai yiwu ba." Gashi ƙarashen shi har nan gurin. Very good. And then sai muka zo muka ƙara cewa except, idan wancan abin bai faru ba kenan, wannan except ɗin shi ma ya handling. Shi kuma sai muka ce me za mu yi? Sai muka ce value error, ma'ana shi kuma nan za mu yi handling ɗin value error. Very good. And then sai muka sa colon kamar yadda kake gani, muna sa colon and then zai bar mana indentation. Sai muka ce print "Dole ne ka shigar da lambobi" kamar yadda kake gani. Very good. And then sai muka yi amfani da finally, shi ma gashi sai muka sa finally, sai colon, indentation, sai muka ce print "Na gode da amfani da calculation", wanda idan ka kalli lecture mu ta handling error ka san menene final. Very good. Shi wannan final ɗin zai fito ko da waɗancan condition ɗin ba su cika ba. Very good. So bari mu danna alamar run mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan a terminal ya ce mana lamba ta farko. Very good. So let's say bari mu ce misali, let's say bari in ce 10, lamba ta farko. Very good. So sai ya ce mana lamba ta biyu. Very good. So let's say bari mu ce 2. Very good. So very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan sai ya ce mana sakamako, sakamako sai ya ce mana 5. And then daga ƙarshe kuma sai ya ce mana "Na gode da amfani da calculator." To wannan saƙon finally ne, wanda shi ko da wannan ya faru, so kaga an yi dividing ɗin result, wannan variable ɗin namu na result. Idan ka duba gashi wannan, so wannan variable ɗin namu na result gashi wannan shine mu yi dividing ɗin, shine muka yi lissafi da shi. Very good. So bari mu ƙara danna alamar run mu gani. Very good. So a nan gurin let's say bari mu ce Kawai mu ƙi sa komai, sai mu danna wannan. Very good. So muna sawa, shi kuma sai ya ce mana dole ne ka shigar da lambobi. And then bayan ya ce mana wannan, so dole ne ka shigar da lambobi, again da ya ƙara ce mana na gode da amfani da calculator. Very good. So kaga anan gurin dole ne ka shigar da lambobi, wannan abin ne, wannan value error ɗin nan. Very good. So idan muna so kuma mu kama division, wannan error, division, zero division. Very good. So misali, let's say bari mu ƙara running ɗin shi. Very good. Sai aka ce misali, let's say shigar da lamba ta farko, shi ma bari mu let's say kawai bari mu ce biyar, five. Very good. So aka ce lamba ta biyu, so let's say bari mu ce zero. Very good. So gashi nan kana gani, da muka sa zero sai ce ka yi ƙoƙarin rabawa da sifili, hakan ba zai yiwu ba. Very good. Sabida me? Sabida five ba za ta taɓa divide by zero ba. Very good. So wannan kenan. Idan ka kalli lecture mu ta handling error, wannan project ne wanda zaka ƙara fahimta akan wannan lecture. Very good. Gashi nan mun yi bayani dalla dalla yanda zaka fahimta. Try, muka yi creating ɗin variable a equal to float point number float domin converting string into integer, wanda daman ka san input yana karɓar string ne. Very good. So string ɗin wannan float point number ɗin zai converting ɗin shi into string. And then muka ƙara creating ɗin wani another variable ɗin, shi kuma muka ce b, shi ma equal to float and then input, sai muka ce lamba ta biyu. Very good. Sai muka creating ɗin wani sabon result ɗin, ai wani variable ɗin, shi kuma sai muka sa mai result, sai muka ce equal to a divided by b, ma'ana abinda muka karɓa na farko ai divide by abinda muka karɓa na biyu. Very good. Abinda user ya sa na farko ai divide by ɗin shi da abinda user ya sa na biyu. Very good. Sai muka ce print, sai muka sa sakamako domin ya fito kawai a cikin terminal ɗinmu. Very good. Sai muka kira wancan variable ɗin namu da muka yi lissafin a divided by b, shine result kenan. Very good. Sai muka zo muka ce except, za mu yi handling except ko da mun samu zero, ko da by mistake an ce kaza divided by zero. Very good. Ko da mun samu wannan kuskuren, sai muka ce except zero division error, sai muka sa colon and then muka ce print. A cikin print ɗinmu sai muka faɗa saƙon da zai faɗa an sami error division kenan, zero division kenan. Very good. Sai muka ce ka yi ƙoƙarin rabawa da sifili, hakan ba zai yiwu ba. Very good. And then sai muka ce so ta yiwu kuma za mu iya samun wani error ɗin wanda shi kuma ba wannan bane, sai muka ce except value error. Ta yiwu ma mutum ba zai iya, ba lalle ya sa komai ba. Very good. Sai muka ce shi kuma idan mutum bai sa, ya manta bai sa komai a cikin form ɗinmu ba, print dole ne ka shigar da lambobi. Very good. And then finally, shi kuma wannan finally ɗin, kamar yadda na bayani a full lecture ɗinmu, so ko da waɗancan condition ɗin sun cika ko ba su cika ba, shi zai yi printing. Very good. Shi kuma na gode da amfani da calculator. Very good. So wannan kenan a taƙaice. And then da ƙarshe, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sai mun haɗe a lecture ta gaba.